2014. Kuma wakilinmu na Kano, Khalifa Shehu Dokaji, ya tattauna da Sanata Kwankwaso ɗin domin jin martanin da zai mayar kan batun tuɓe Sarki Sanusi.
Na farko dai, wannan rana rana ce wacce take ta bakin ciki a jihar Kano da Najeriya, da ma da yake shi mai martaba sarki mutum ne na duniya gabaki ɗaya, sai mu ce abun bakin ciki ne ma ga duniya gabaki ɗaya. Yanda abubuwa suka taso, abin da muka ji da abin da muka gani, ko shakka babu, babu wata gwamnati mai daraja da ya kamata a ce ta ɗauki matakin da gwamnatin jihar Kano ta ɗauka na saukar da mai martaba Sarki Sunusi na biyu. Amma dai babbar magana ita ce, musamman a sashi na 35 na tsarin mulki na ƙasar nan, in ma ka cire mutum daga sarki, sai ka ƙyale shi ya zaɓi inda zai tafi ya je ya zauna, in ma ka cire shi ta ka'ida kenan.
To kamar wane dalilai kenan ke ganin cewa aka sauke shi sarkin Kano?
Kamar yadda jama'a, musamman na kusa da shugaban ƙasa, suke faɗa na cewar shi baya shiga cikin wata rigima. In ana rigima shi sai ya ja bakinsa sai ya shiru. To amma mu kuma, musamman mu a nan a Kano, yanda muke gani kamar ba haka ba ne. Yana hargitsa inda zai sa hannu, wurin da ya kamata ya sa hannun sai mu ga ba a nan ya sa hannu ba. Inda ya kamata kai ya sa hannu sai mu ga a nan ya sa hannu. Kaga yanzu su wa'annan shugabanni na Kano na gwamnati, su da kansu suke cewa umarni aka ba su, shi ya ba su umarni.
Amma ko kun yi ƙoƙari don ku nausar da shi cewa ga irin abubuwan da yake akwai ya kamata a gyara?
A shugaban ƙasa da yake da masu ba da shawara babu iyaka, suna nan manya-manyan mutane, ana biyan su albashi, ai baya buƙatar shawarar kowa, musamman ma dai in ba a nema ba.
Amma ana ganin kamar 'yan Kwankwasiyya sun taka rawa matuƙa gaya wajen ƙara rura wannan rikici.
Mu duk mutumin da ya san aƙidar Kwankwasiyya ya san cewar babu wani mutum ko wani ɓangare da muke goyon baya da ya wuce ɓangaren gaskiya. Dukkanin abubuwan da suka faru, musamman waɗanda su ma suke faɗa da kansu, wannan ya ɓata musu rai na maganar zaɓe, wanda kowa ya sani abin da ake faɗa kenan. Abin da na sani kuma su ma suna faɗa shine mai martaba ya ce wanda ya ci a bashi zaɓensa.
To, shin da gaske ne Sarkin Kano Sunusi ya goyi bayan Abba Gida Gida a lokacin da aka yi zaɓe, wanda ya taka rawa wajen sauke shi?
To, abin da na sani mai martaba sarki ya faɗa, musamman kuma da na ji daga bakin su mutanen gwamnati, shine ya ce in zaɓe ku ya zo kowa ya ci a bashi. Mun ji daga bakin su, su suke faɗan cewar ya ce duk wanda ya ci zaɓe a jihar Kano kotu ta bashi zaɓensa. To irin waɗannan abubuwa ne waɗanda suke ɓata musu rai, kuma ai ka gani tsari da aka bi na yadda aka tafiyar da cire mai martaba sarki ba shine matsalar ba ma kawai na cewar ba a bi tsarin mulki ba. Mafi lalacewa shine wannan wulakanci da aka yi wa jama'ar jihar Kano ta hanyar wulaƙanta shi.
Amma wasu suna ganin inda a ce ka kai kawo yanzu kana mulki, da kai ma tuni da ka sauke Sarki Sunusi, musamman yadda ake cewa a lokacin da kake mulki ka taɓa bashi takardar tuhuma ta gargaɗi har sau biyu.
Ni ban taɓa ba mai martaba sarki wata takarda ta gargaɗi ko ma wani abu wanda yake irin wannan ba. Amma abin da na sani shine kai in kana gwamna ko kana shugaban ƙasa, kamata ya kasance adali ne kai, mai taimakawa al'umma ne, mai son zaman lafiya ne, ba ka yi amfani da abin da kake da shi, musamman irin jami'an tsaro waɗanda suke cizguna mutane, musamman abin da muka gani jiyan nan a wannan jiha tamu ba.
Ana ganin kamar rauni da arewacin Najeriya ta samu, musamman na rashin jagora, yana daga cikin dalilai da ya sa kujerar Sarkin Kano Sunusi ya rasa ta.
To ai wannan shugaban ƙasar nan fa gabaki ɗaya ɗan arewa ne. Idan aka ce babu shugaba yanzu a arewa, ai kaga kamar da shi ake. Domin shi ne shugabanmu wanda ya kamata ya riƙe mu cikin amana, ya tabbatar da ya kare mutuncinmu da darajarmu da addininmu da al'adunmu da dukkanin abin da ya kamata ya kare. Shi ne ya kamata a ce ya yi. Idan ka zo ka ce a arewa yanzu ba mu da shugaba, to wannan ina fatan duk wanda abin ya shafa ya ji ya sani.
Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso kenan, tsohon